Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi kuma lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar MTN. Wanda kuma suke buƙatar magani za su turo mana sako ta text message, za mu ce su kira. Za mu maida musu text cewa su kira mu ko a SMS ko a WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. A kwanakin baya ina Saudiya, na yi bayani akan wani taimako da wani bawan Allah ya ba da na 'ya'yan ƙwallon aduwa wanda ake tsotson guda biyar a kullum domin magance wato matsalar ciwon suga, diabetes. To, ina ga ko na yi abin a gurguje ne ko na shafa ne, ƙila akwai abubuwa da ban yi bayanin su ba, musamman abin da ya shafi daɗewar da za a yi ana amfani da su, kwanakin kenan. To, a yanda ya ba da taimakon kuma da muka ƙara bincike shine za a ci gaba da amfani da su ne ana gwada suga. Kana amfani da su kana gwada sugarka, idan ta dawo level ɗin da ake so sai ka bari. Yawwa, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, tsotsan ya kama mutane takura, don wani bai ma jure tsotsan abu, to bari a ce aduwa, duk wanda ya santa takan ɗashi harshe wani lokaci ma idan ta yawa, sai zamanto ka ci wani abu ba za ka ji daɗin shi ko ɗanɗanon shi a harshen ka ba. So bayanin da ke tahowa shine, a binciken da muka yi, za ka iya jika ƙwallon aduwan guda biyar ɗin da daddare kafin ka kwanta, ka jika shi a cikin roba ko a cikin kofi da ruwa kofi ɗaya, ruwa kofi ɗaya, sai ka zuba 'ya'yan aduwan a ciki. Idan gari ya waye da safe sai ka murje 'ya'yan aduwan, ka wanke hannunka, sai ka murje 'ya'yan aduwan a cikin wannan ruwan, ka murje su sosai, sai ka fitar da ƙwallayen, sai ka sha ruwan kafin ka ci abinci. Ka sha ruwan kafin ka ci abinci. Wannan shine gyaran da aka samu. Za ka ci gaba da yi kana gwada sugarka. Sai kuma wata fa'ida da aka ƙara turo min daga Kamaru. Wani bawan Allah ya ji dama na gaya muku aduwa, ni a ɗan bincike na da ne dama na san tana magungunan abubuwa da dama. To sai ya gaya mun wannan ƙwallon da na ce za a yi amfani da shi ƙwaya biyar, idan aka jiƙa shi ya kwana aka murje aka sha, to duk mutumin da ke fama da matsalar basir shi ma zai rabu da shi cikin yarda Allah. Ga fa'ida biyu kenan, magani ɗaya mai fa'ida biyu. A lokaci ɗaya zai maka maganin diabetes, lokaci ɗaya zai maka maganin basir. Muna fatan za a gwada. Basir kun san ƙa'idojin shi, mun sha faɗa muku. A kiyaye yaji, a kiyaye ti mai zafi, a kiyaye man gyaɗa, a kiyaye wato ruwan sanyi. So waɗannan ababe su ne ya kamata a guje mawa. In aka guje ma, aka yi amfani da maganin basir, za a samu sauƙi. To kun ga abubuwa masu wato za mu ƙara bincike, duk da mun yi binciken za mu ƙara faɗaɗawa kuma mu gaya muku amfani. Amma wanda yake sun zo ɗaya, ƙwallo biyar a dame su a sha yana maganin diabetes, ƙwallo biyar a dame su a sha yana maganin basir. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa a gwada, kuma idan an gwada aka ga yayi, a sanar da 'yan uwa musulmi duk inda suke su masu gwada, kamar yadda 'yan uwa suke ba da taimako muke gaya muku. Kada manta da subscribe da share da comment. Muna muku fatan alkhairi kuma ma'asala.